Allah sarki, 'yar mutan Naija Kagara, ita ma ta ce likitan mata kamar haɗi ɗan uban ubansu na mallaka na saka mai gida a kwana, in sa shi in lulluɓe abuna da kwagiri, in saka mar mayafi ba wanda zai ƙwata. Na sa mata jigidar mallaka, jigidar da aka yi wa tofi aka yi addu'o'i, jigida wacce ba normal ba, jigidar da ke ƙara wa mata daraja, jigida ta ƙara girma da matsayi. Sannan na zo na sa mata ɗan jan ra'ayi. Wannan turare ne na jan ra'ayi, kun gan shi, ɗan jan ra'ayi, laƙanin Malam Hamza ɗan jan ra'ayi. Sannan ne na zo na saka mata gari da zuma na jirgin fari sahun gaba. Jirgin fari sahun gaba. 'Yar uwa wato a Saudiya ma jirgin fari za a je da ke kuma kina sahun gaba, ga garinsa ga zumarsa suna tsaba ƙara wa mace daɗi, ni'ima, ruwa, shiga zuciya, mallaka da komai, sannan suna matsa mace ciki da waje. Tsakani da Allah gangare haɗi ne wannan haɗin sosai. Na sa mata kusurwar daɗi. Kusurwar daɗi shi ma yana da kyau ƙwarai da gaske saboda mata da yawa in na ba shi sai ga bayan kuɗin da suka saye shi mafi yawa har kyauta suke mun. To kusurwar daɗi buƙata na biya sosai. Sannan ne kuma na sa mata daraja. Ga humrar daraja, humrar daraja na faɗa muku ƙamshinta kawai ake so namiji ya ji. Ƙamshinta kawai ake so namiji ya ji, tana da kyau, tana jan ra'ayi. Yanda kika san ƙanshin zai yi nisa a hancinsa haka za ki yi nisa ki zauna daram a zuciyarsa in Allah ya yarda. Sannan ne na zo na sa mata wannan zoben na mallaka. Wannan zobe na kariya na taimako shi ma na saka mata ɗaya. Sannan na saka mata farashin zuciya saboda saita al'amura. Ko da akwai wacce ke bin mai gida da sharri ko kuma take so ta ƙoƙarin raba su ta ƙwato abunta. Eh, in akwai kishiyar gida ko ta waje. Na sa mata Hausa bajin wanda zai matse ta ya dawo da ita sabuwa, mai gida ya zata ma ai yau aka ɗaura. Sannan na sa mata taɓani ka haukaci wacce in ta shafa ta kamin kwanciya to a ranar fa 'yar uwa za ki ga tsiya da wasali sama, don a ranar za ki ga mai gida ya canza. Za ki ga yana vibration, shi ba waya ba shi ba kwamfuta ba, ki ga yana ɗaukar vibration. Sannan ne na zo na sa mata hatsabibi. Hatsabibi shi ma na mallaka ne, yana da kyau ƙwarai da gaske, na mallaka ne shi ma hatsabibi matsi ake da shi. Ɗungurungum wato sadaƙallahu al'azim a shafa fatiha. Na zo na sa mata kanki faɗa. Wallahi na faɗa muku wannan sirrin na kanki faɗa. Ko a gaban matar shugaban ƙasa zan je, kun dai sani ina da manyan matan da nake kaiwa kaya a duniya. To ko gaban matar president zan je mata da wannan, yana cikin sirrin da wallahi dole sai na ɗauke shi, bana shakku. Tsantsar tsabar tsagarin mallaka ne, yana da kyau ƙwarai da gaske dai wallahi nauyi gare shi wannan, ba duk wata ƙaramar kurtuwar mace za ta iya siya ba. Sannan na zo na sa mata wannan yauwa kin shiga raina shi ma yauƙi, na sa mata ci guda su ma uku, shi ma kun san ko amarya ta yi guzurin wannan shi kaɗai a ce ba duk kayan nan wallahi ko wannan kaɗai gayya ne. Na sa mata kuma na wanke mara yanda komai zai ƙara daidaita. Wannan zai wanke mara sosai. Eh, za a wanke fulogai da nozur nozur, za a yi sabis saboda a karɓi wuta da kyau. Na zo na sa mata wannan tsimin na gwaiba da na mangwaro, su ma ƙara ni'ima suke da daɗi. Wato 'yar uwa mutan Kagara Naija, na sallame ki a lokacin da mai gida ɗaga hannu sama ya ce ki caje ni mama Auwal, sai ki tuno da likitan mata, ni ma ki sako mun nawa rabo. Eh, ina nan ina jiran saƙo.